Salamu alaikum masu kallon mu a kowane lokaci, ku kasance da mu, wato wannan tashar mai girma a Warwasa 24 TV. Za ta ringa kawo muku shirye-shirye da hira da jarumai na Kannywood da kuma mawaƙa. Wannan ɓangaren kuma yau a yadda na ci gaba, kun san mun yi hira da Hamisu Breaker, to kuma gashi yanzu yadda ya je show a Sokoto, to shine muka kawo muku yadda za ku ga masoya daban-daban, gashi suna tare da shi, suna bibiyarsa, suna bin sa. Masoya, shi kansa yana cewa alhamdulillah, alhamdulillah, ɗaukaka ta zo masa a cikin sauƙi, kuma yana so ya gama da ita lafiya, kuma yana gaya wa jama'a su taya shi da addu'a. Allah ya saka muku da alkhairi, mutanen Sokoto da mutanen ma Afirka, ko in ce Najeriya duk gabaki ɗaya. Wannan bawan Allah, wato Hamisu Breaker, ya zo ya baje musu basirar da Allah ya bashi, ya yi waƙoƙi kusan ɗaya, biyu, uku, huɗu, wajen kusan biyar. Ga masoya yadda suke tururuwar ganinsa da shiga, duk wanda aka ce masoyinka ne, masoyinka ne. To mun gode, mun gode, ku ci gaba da kallon Awarwasa 24 TV. Mutanen garin Sokoto, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Vivo ko China, don Allah kada ka yi.
Jama'a, wannan likitan masoya ne.
Yadda kunne ya ja ka zuciya ke aunawa, da raina da rabona za ki ganewa, ni da ke sirrin juna za mu ɓoyewa. Ra'ayina ki ce kika zaman totawa, ki kula min da kaina majin sirrina, hakan shi ne zai sanya ruhina. Wa'adina ya zo in dai ba kya sona, tunda na ji waɗansu akan ki suke zagina. Kin ga tauna san ba a yi sai da kora, ki kira na gefen ki na zo na sarara. Ko a ɗan aiki ɗauke ni da kore kura, ni fa ba komai kan ki ko da an min kyara. Ni kawai san ki nake dan zuciya ta harbu, da a ce zaki shagwaba ni zan miki bambu. Fadamar sanyi kika so na haɗa miki lambu, kanki zan iya danne ko da hannu ba kambu. Tausaya min ga zamin kada ki min bore, na aiko sakonnin so kar da ki share.
Na gode.
Na rasa ki masoyiya ta a dole na zare. shi Da so na ki da wuya ta ya zan jure.
Wallahi malam. Allahu akbar.
Kalmomin da kike min ne nake yin hada a kwakwalwata na aje su zamar mini shaida. Ganin ba ka so ne baya yin tsada. Mai sabo da ke san ki zuciya ya huda. Tunani da ke kowa tare da mu.
Dakta kenan.
Jini tilas sai an bari.
Dakta kenan.
Kwakwalwa san ki yake damu.
Dakta.
Nazari na aure na ki ta ya zan samu.
Dakta tsohon mai kuɗi ne.
Babu laifi da ni ke daina yi wa kishi. Ko kallon ki na ga wani yanayi sai na tsane shi. So ya danne na asa inda kyar zane shi.
Daga gona zai biya ta.
Kin ji sako na, na fatan da ki karɓe shi. Kada ki bari. To bari ki ji farkon zance da ƙarshen sa duka akan soyayya. Na san wuyar so, na san daɗin sa, ko ta zai juya. Akwai labari dole in yi gyaran murya. Yanda zance zai ta zuba a tsara bisa tarbiyya. Yau da gobe gonar ilahu cewa ya san ta gaba ɗaya. Na gode Allah, na gode makadima da ka bani yar auta mai share mini hawaye.
Ko da yaushe sai in ji sanyi. Kafin ki je aikata komai ni na yi. Kada ki zata wani lokaci zai zo mai sauyi. Sakona da na tara gayya, wasiƙu ne za ka kai wa mai sona. Wayo na rayuwa idan da masoyi tana yawan daɗi. Idan an rabu da juna wahala za ta tashi mai faɗi. Akan baka tabuli, a baka ruwa amma ba su ma daɗi. Zancen mazan jiya kan so ne ko in ce da ku taɗi. Kifin cikin ruwa, ina san na san ki jarumar mata. Tsirrai da tsaunuka sun shaida kin shigo tunanina. Idan na yi farin ciki ya aike ce sannadinsa ba hauki. Idan na yi bakin ciki ki ce mini in zo gidan kuma yafi. Ki ɗan ba ni tallafi domin ƙaunar ki ta yi min zurfi. A domin guje kishi mu bar gulbi kin ga fadama yafi. Ki ɗan daina tantama in dai ƙaunar ki ce ake naki. Dukkan abin da zuciyarka ta so to yana hannun dama. Kin yarda yanzu na narke to za ki nuna alfarma. Ki taso mu je gabas mu yi addu'a don mu sami ƴar dama. Mu kore baƙin ciki, mu samu fitila mu haska kowa. Sannan mu ɗanɗana mai zaƙi ne sai mu ba kowa. Da ni da ke masoyiya zan hidimta maso ƙwarai ƙwarai. Duka abin da na ce ya zama kin ji shi babu suna. Fahimtar ki ce ta sanya. Na so ki so na tare gaya. Baki da rai faɗi bayyana yadda ƙaunar ki ta yi a zuciya. Sai da na faɗa ki ji, ki bani agaji. Ke na rangaji gidan gizo kaci, ki bani ma'aji, ba zan na gaji. Ki kau da kudiji a so ba yaji. Labarin zuciya, ni za ki tambaya. Abinda na kaji ya zarce duniya. Idan na waiwaya, ko da sunkuya, amsar guda nake ji kin zaman habibiya. Da san ki na banu, akan ki na sanu. Abin da ba ki so na ci in bar shi na hannu. Ki da sirri zai ganu, ki damƙan a hannu. Shi zai fi min yau sauƙi in bar maganganu. Ki zo ki dafi da ni, so zai min lahani. Ki tausaya wa ruhina ki taki na yi da ni. Bana ji ban gani, wa zai kula da ni? Idan ya zama saɓani ki to a bar ni. Na kula biki, sai kin ci zanaci. A wanda zanaci ki cikin da babu rikici. Ya za a yi burge wacce nake so da ƙauna? Ya za a yi? Na so sai mun ƙara nutsuwa. Don dole dole so shi ke kai mu kotuwa. Na da tambaya, mene ne farin ciki, mene bakin ciki? So za na sa ciki, shi so baya duba girma, duk sanadi ya sa ka fama. Ba talakan garin mu ba basarake bare hukuma. Shi so daban yake, ba na fa ko a fake. So bai san gari ba zai da ina zama yake. Kalaman ke, ina kake? Ina da tambaya. Yadda nake ji ki zuciya ta bayan kai na ba ne ba. Yadda ki amsa duk da na san ba lallai ba ne ba. Ki haƙuri ki ji sako na daga ke na rufe. Da gwani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Kin ga cikin duniyar mu ɗaya mu da ke wahala shi. Kana mu jure musu mu jure sosai zai zama dashi. Mu dai mun gane zahirin